أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان وطاعة إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisi na babanmu kuma malaminmu a Sheikh a Doktor Abubakar Giro Argungu. Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Allah muna roƙonka ayyukan shi kyakkyawa, Allah ka amsa mishi. Allah kurakuran da malam yayi, Allah ka yahe mishi. Allah zuri'ar da ya bari, Allah ya mata albarka. Yan uwa musulmi, tsakani ga Allah, wato waɗanda ake gabatar da karatun tare da su, su ne suka matsa cewa ya kamata karatun na yi shi bisa ga wasicin da malam ya bari. Akwai wani ɓangare namu da muka so ya za mu bari har amince, suka ce to wannan ba haƙƙi ba ne kuma ba daidai ba ne a addinin Musulunci, saboda aikin da malam ke gabatarsuwa Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya zan aikin ya dakata. To saboda wannan muka zo domin gabatar da wannan karatu. Alaramma Usman Birnin Kebbi, Allah ya saka mai da alkhairi. Yana daga cikin waɗanda suka kai kawa cewa ya kamata karatun ga zuwa ci gaba, saboda ganin alheri da albarka wanda shi malam ya bari za a ci gaba ko bayan rayuwar shi yana samun lada. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ladat wannan zama a kabarin Malam Bakar Giro. Yan uwa musulmi, tsakani ga Allah, ni da aka ce in zo in zamna in karatu, wallahi wallahi ina faɗa muku tsakanin da Allah, kujerar malam ta yi ƙarfi na, ni ƙarami almajiri. Na sani waɗanda muke tare da shi akwai waɗanda wallahi sun hini karatu kuma sun hini iya isa da saƙo, amma ni haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara min malam, ina son in ina tare da shi koyo shi, saboda ina ƙaruwa da shi, yana bani shawarwari, yana aza ni ga hanya, kuma yana taimaka mini. Saboda haka matsayin uba na riƙe malam ko bayan matsayin malami. Saboda haka shi yasa tsakanin rasuwar malam da rasuwar mahaifina sati 3, amma wallahi ta'aziyyar da an kai mini ta rasuwar malam to ta yi wadda an kai mini lokacin da mahaifina ya rasu. Malam shi ya sallar gawar mahaifina da ya rasu sati 3 da rasuwar malam, daidai Laraba Laraba. Sannan mahaifiyata da ta rasu shekara 3 da suka wuce, shi malam shi mata sallah. Saboda haka malam ya gwada min soyayya, ya gwada min ƙauna ƙwarai da gaske. Kuma wannan majalisin Malam ya buɗe baki ya ce ni in zo in karatu ko bayan bayanan nan wurin ba so ɗaya ba, kuma bayan wannan wancan majalisi kuma ya ce in zo in karatu. To wannan abin ya zama min kamar dole, amma wallahi wannan kujera ta yi ƙarfi na jama'a. Amma mun sani shi almajiri koyaushe in dai akwai malamai masu yi saboda Allah tare da shi, duk yanzu kuskuren shi su gyara mishi. Ni tsakanin da Allah kuskure na ba sai na sauka ba. In ka gano na yi kuskure, kan ma ka bari in sauka, ka zo nan ka faɗa min, "Malam, aya da ka fassara ba daidai ba ne," wallahi zan gyara. Sannan bayan haka, 'yan uwa musulmi, wallahi rasuwar malam wa'azi ce gare mu, saboda duka laburan suke zuwa muke ji daga waje. A Argungu ba a taɓa jana'izar mutum irin ta malam ba. Wani ɗan mutum ya taru gari ya wace gabaki ɗaya, wallahi sai wani jana'iza ta malam. Akwai wanda ya zo yana jawabi ya ce Kebbi State gabaki ɗaya ba a taɓa samun wani mutum wanda ya rasu aka taru irin yadda aka taru gawan malam ba. Kinan wannan ya fassara muna cewa ashe malam ba wa'azi ɗaya na ya kai ba. Bayan wa'azi akwai mu'amala mai kyau, mu mun sani. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kyawawan aikin malam Allah ya amshe su. Yan uwa musulmi, wannan majalisin a yi haƙuri, dole sai mun gode ma wasu mutane. Na farko mun gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya karɓi rayuwar malam daidai wanga lokaci. Mun ji ciwo kuma wallahi mun yi kuka, kuma mun sani muna cikin matsala wadda babba, amma tun da Allah ya yi mu so ne kuma Allah ya amshi wanga lokaci, Allah zai mana mahita insha Allah. Na farko dole mu gode ma ƙungiyanmu, shugabanninmu na ƙasa, wanda suna jin rasuwan malam suka sako ayyukansu gabaki ɗayansu, suka zo suka zamna kwana 4 a nan Argungu, wanda an gaya mana ba a taɓa samun wani malami ya rasu su te su yi kamfin ɗin kansu kwana 4 ana zo musu ana musu ta'aziyya ba sai wannan lokaci, sai ga rasuwan malam. Kuma babu mamaki, saboda malam yana cikinsu, yana cikin waɗanda suke suka faɗa a ji a cikin wannan ƙungiya. Sannan bayan hakan muna godiya ga gwamnatin tarayya, ta mutunta mu ƙwarai da gaske, wanda yake an tado mataimakin shugaban ƙasa, tun da shugaban ƙasa baya ƙasa ko da malam ya rasu ya zo a nan har gidan malam ya zo ya mana ta'aziyya. Saboda haka muna gode ma gwamnatin tarayya akan wannan. Sannan muna gode ma gwamnatin jiha ita ma, kasancewar da ita aka yi, mai girma gwamna da shi aka yi jana'izan malam. Suna tarukan suke yi a Birnin Kebbi, amma suka aje suka sako suka zo domin ganin an yi wannan jana'iza tare da su. Sannan bayan haka muna godiya ga mai girma mai martaba Sarkin Kabin Argungu. Shi ma Allah ya sani mai martaba ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Shi ma ya zo da shi aka yi, yana kuka da hawayen shi. Saboda mi? Saboda ya rasa aminin sa mai bashi shawara ɓangaren abin da ya shaye sarauta da kuma wasu abubuwa. Mai martaba yana faɗa mana cewa Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah shi masa rahama, ya ɗaga sunan Argungu, wanda duk inda ka te aka ce kai Argungu kake, sai a tambaye ka san Malam Abubakar Giro. To idan ka ce ka san shi, sai a ce kana gani, sai ce yana gani ne. Wannan ya sa sunan Argungu ya shiga duniya ko ina sanadiyar malam. Mai martaba yana faɗin wannan magana. Bayan haka, yan uwa musulmi, ya kamata mu gode ma wasu mutane da suka taimaka mana wurin an tarbin bakinmu, musamman su makwabtan malam, wanda suke sun yi ƙoƙari wurin ba da masaukai, musamman shi Alhaji Garba Gande, Allah ya saka mai da alkhairi. Ko jiya baki daga Yamai sun kwana gidan shi, wanda ya ba da masaukai kusan ko duk bakin da aka gidan shi ake sauka. Sannan akwai makwashin shi Abdullahi Boss, shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya ba da abinci ga mutanen da suka zo ta'aziyya suka kwana, shugabanni na ƙasa da sauran na jiha da sauransu. Sannan akwai Alhaji Lawali Black da sauran makwabta da suka taimaka da abinci da masaukai, duka mun musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan bayan haka nan, a madadin family na malam, muna gode ma dukkanin jama'a baki ɗaya, al'umma duka. Idan ce al'umma baki ɗaya, tun daga na Argungu baki ɗaya, saboda Babu mutum guda wanda bai ji ciwon mutuwan malam ba. Idan aka san kai ɗan Argungu ke, za a bugo maka a maka ta'aziyya. Sannan har yanzu mutane ba su ɗauki ƙafa ga tuwa wurin ta'aziyyar malam ba. Har yau ɗin ga da aka magana, mutane sun zo ta'aziyyar malam. Saboda mutanen Argungu baki ɗaya ya kamata mu gode musu akan wannan karamci da suka yi muna. Jama'a, wallahi duk wani wanda an maki malam yanzu ya kuma masoyi ne. Wanda baka san wa bai san malam, baka san wa bai ciwon son malam ba. Yan ɗariƙa da su an kai jana'iza, su an kai jana'izan malam. Sannan sai har da yan Shi'a da kansu wallahi sun to su mata ta'aziyyar so malam. Ni gabatar da tawaga waɗanda Sheikh Ibrahim Zakzaky ya turo daga Zaria ko kuma daga Birnin Kebbi. Da suka zo suka shigo, muka ce, "Daga ina kuke?" Suka ce, "A'a, mu Sheikh Ibrahim Zakzaky shi ya aiko mu to mu ta'aziyya wurin malam." Kaga in ka diba zaka ga wannan ya gwada kyakkyawan shaidu kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna, ya ce Allah maɗaukakin sarki yakan ɗauki shaidu na mutane, abin suke faɗa game da mamaci bayan ya rasu, sai su haɗa mu Allah, ba don Allah bai sani ba. Manzon Allah ya ce, "Antum shuhada'ullahi fil ardi," ku ne shaidun Allah bisa bayan ƙasa. Kun wanke shi, kun ce na ƙwarai na, to Allah ma yarda da wannan shaidun. Saboda ka ƴan uwa musulmi, wallahi ya kamata mu gode muku ƙwarai da gaske akan wannan. Babban abin da malam ya wasici, a yi masa addu'a. Ko kasusuwan da malam yayi, ya ce a yi masa addu'a. Addu'a za a yi masa shine, yana yiwuwa Allah maɗaukakin sarki ba waɗanda ayyuka za a amsa ba, addu'o'in mutane za su ceci malam gaban Allah ran tashin kiyama. Saboda ƴan uwa musulmi, ya rage gare mu yi ta masa addu'a a mimbaran mu duka, a majalis namu duka na karatu, mu yi wa malam addu'a. Kuma wallahi ba za mu gushe mu ne masa addu'a matukan muna raye. Sannan malam ya yi wasici, ya ce, "Ga ɗa na Husaini, ku riƙa min shi amana, sannan ku saita shi." Wannan wasiya ta wadda ya bari, roƙo na yayi. Saboda haka Malam Husaini, duk wanda ya gan shi yayi ba daidai ba, kamata yayi ya mishi nasiha ko ya keɓe shi ya ba shi shawara, tunda wannan wasici ne. Muna tare da shi insha Allah ta'ala a koyo shi. In Allah ya so, duk abin da ya kamata mu yi da shi za mu yi. Kuma in Allah ya yarda, muna fatar ya zama khalifan malam in Allah ya so. Muna fatar Allah ya mishi albarka. Abokan aikin shi alarammomi, musamman Alaramma Usman, muna fata Allah ya ƙara rayuwa ta albarka, kuma Allah ya sa ya gama lahiya. Yan uwa musulmi, kada in tsawaita jawabi, babu laihi mu samu ko aya guda mu karanta gwargwado abin da ya sawaka. Amma ina son in haɗa ma jama'a su sani irin baiwar da Allah ya ma malam na fassara Qur'ani, wallahi ni dai Allah bai mai ita ba. Irin fahimtar da Allah ya wa malam na fassara Qur'ani, ni Allah bai mai ita ba. Malam Allah ya taimake shi da iya ba da madara ta Alƙur'ani. Idan yana maka fassara, sai ka ji abin da shiga cikin jikinka. Har da mu kan muna ƙaruwa sosai da fassarar da malam zai wa Ƙur'ani, sai mu ji mun sauƙin gane ta bisa ga wadda wani malami zai yi. To saboda haka wannan ilimin baiwa ce ta Allah maɗaukakin sarki, wadda Allah maɗaukakin sarki ka wa mutum da Adam. Babu mamaki akan wannan, malam ya yi sauka Ƙur'ani da yawa, ya yi sauka, ya yi tafsiri har ya sauka har ƙarshe, ya koma ya ɗauko ya sauka, ya yi sauka da yawa. Sannan ko cikin aikin ake ciki gabaki ɗaya, malam ya ruhe duk majalis nashi na karatu gabaki ɗaya, malam sai da yi su. Idan kuka diba za ku ga tafsirin Litinin ɗin da malam zai rasuwa ya yi shi a nan. Allah ina jin haka ne. Talata da malam karatu ya yi shi a can gidan shi. Laraba kuma magariba na dab ta zo magariba, lokacin karatun bai ba, Allah ya ɗauki rayuwar malam. Kenan karatukan duka malam ya riga ya yi su. Sallolin yadda yake duka sai da yi su gabaki ɗaya. Ya yi azuhur, ya yi la'asar, magariba bata isuwa ba, Allah ya ɗauki rayuwar malam. Saboda duk salloli ne ya yi su, majalis na karatu duka ya yi su. Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ya lokaci ya riga ya yi. Muna fata Allah da sunayenka, Allah ka ɗaga darajar malam. Warfa darajatahu fil mahdiyyin. Allahumma nawwir lahu qabrahu ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ji kan malam, kai masa gafara, Allah ka sa ya huta. Jama'a, ku yi haƙuri mu ɗan karanta abin da ya sauka, ko da aya guda ko biyu insha Allah ta'ala, sai mu tashi haka nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.